Daga batun cin zarafi sai batun cin amanar ƙasa ko kuma zagon ƙasa. Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta ɗauki matakin ƙwace takardar izinin zama 'yan ƙasa ga wasu tsaffin makarraban haɓararriyar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Gwamnatin na zargin waɗannan mutane da aikata laifukan da suka haɗar da yi wa ƙasa zagon ƙasa da kuma haɗa baki da su da wato da wasu ƙasashen ƙetare kenan domin kawa ƙasar ta Nijar farmaki. Wakilin Mayamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban rahoton.
Mutane tara da gwamnatin mulkin sojan ta kwacewa takardar izinin zama 'yan Nijar su ne Malam Rhissa Ag Boula, tsohon minista kana shugaban ƙungiyar tawayen FAL, da mambobi uku na tsohuwar hukumar kula da harkokin sadarwar hamɓarɓariyar gwamnati, wato Malam Faguyi Hamidu Abdu da Malam Amadu Ingadi Hamid da Malam Abdulkadir Muhammad mai lakabin Mai Dalili, sai kuma Malam Dauda Jibbo Tako Bakwai, tsohon darakatan fadar hamɓararren shugaban ƙasa, da Malam Musa Mumuni, mashawarci a fannin harkokin tsaro ga hamɓararren shugaban ƙasa. Akwai kuma waɗansu sojoji makusanta hamɓararren shugaban ƙasar, wato Janar Muhammadu Abutarka da Janar Ibrahim Wali Karingama da kuma Kanal Suleiman Haruna Gazobi. Kuma ƙungiyar 'yan wasan ta bakin ɗaya daga cikin shugabanninta, Malama Falmata Taya, ta yaba da wannan mataki, tana mai cewa.
Doka da oda ta yi aikinta, to ta ma daɗe da bata yi aikinta ba. Kuma wannan izina ce ga mai rabo. Kakin a zo ga haka an yi musu hannunka mai sanda. Ku bar wannan aiki, ku bar wannan hanya, ba ta arziki ba ce, ku komo a gina ƙasa tare da ku. Kuma ƙasar da kuke gama baki da waɗansu munafikai da waɗansu 'yan waje su zo su kama ta hari, ƙasar nan ta yi muku gata. To takardar ga mun amshe ta, wanda ke gida wanda ba a sani ba ma yayi kuka da kanshi. In Allah so ya amince, alƙawalin ga da shugaban ƙasa ya ɗauka sai mun kai.
Sai dai yanzu haka akwai tarin 'yan Nijar waɗanda tun bayan juyin mulki suka shiga gudun hijira, kuma gwamnatin mulkin sojan ta ba da sammacin kamo su, da amma wannan mataki bai shafe su ba ya zuwa yanzu. Akan haka ne ƙungiyar Debusi Toyen ta bakin shugabanta Malam Muhammadu Ismail ta kira a gare su da su tuba tun kafin wannan doka ta hau kansu.
An ce ana ba gawa kashi dan mai rai ya gani ya ji tsoro. Akwai da yawa waɗanda suke irin wannan aiki waɗanda wannan doka har yanzu bata shahe su ba. Kenan yana nuhin gwamnati ta ba su wani sa'a ne ko wani uzuri na su tuba su dawo su daina wannan aiki na yi ma Niger zagon ƙasa.
To amma Malam Siraj Isa na ƙungiyar Mojen, ɗaya daga cikin 'yan Nijar da gwamnatin ke neman ruwa a jallo da amma matakin ƙwace takardar izinin ɗan ƙasar bai shafe shi ba zuwa yanzu, ya ce wannan mataki bai zai hana musu ci gaba da gwagwarmayar neman maido da Nijar akan turbar demokrasiyya ba.
Kowane lokaci Nijar, dukkan wanda ya kwaci milki da ƙarfin bindiga, to hakika sojawan sukan karya inda ba gaba, su kama wanda suke so, su tilasa ma wanda suke so da ya koma ɗan gudun hijira. A matsayin mu na wa'anda ke gwagwarmaya ta sai an dawo da tafarki na demokaradiyya, wannan abu bai iya sa mu yi ƙasa a gwiwa, sannan kuma za mu ci gaba da faɗa ma wa'annan sojawa gaskiya.
Sai dai wannan mataki mataki ne na wucin gadi wanda kotu za ta tabbatar da matsayarta a kan shi kafin aiwatar da shi ko kuma yin watsi da shi. A baya dai ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su Transparency International da Human Rights Watch sun soki lamirin wannan doka da suka ce ta saba wa ka'idoji da dokokin ƙasa da ƙasa. Sai da gwamnatin Nijar na cewa dokar ba ta saba wa dokokin duniya ba.